Bismillahirrahmanirrahim. Nabiha, babi na 21. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ya dai sai tsine-tsine take yi, wata zuciya kuma sai ta faɗa mata, "Kar ki wani damu, ya bari ne sai ya huta zuwa gobe sai ya sallame su koma gidajensu. A je can iyaye su ƙara ruwan sanwa." To nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Wannan tunanin da Ɗahara ta yi ne ya bata ƙwarin gwiwa har ta samu damar fara yin kasan tsarabobin da Alhaji ya yi musu kashi-kashi. Hankali kwance take yin rabon kamar yadda ta saba rabo a kullum. Idan irin hakan ta taso, sai ta fara zaɓen mafiya kyau ta adana a gefe. Yau ma hakan ce ta faru, ta zaɓi wasu luɓa-luɓan ayaba da mangwaro ta gefe da su, sannan ta fara raba suna-suna. Garin kwaki kuwa tun kafin ta raba sai da ta cika wata baƙar leda ta ƙulle ta ajiye gefe. Ta ce na yaya Sadisu da ta yi aure ne. Haka ma manja mai kyau irin na kudu shi ma sai da ta cika ‘yar jarkar faro biyu ta yi gefe da su. Madara ‘yar sachet ma sai da yaya ta sanya dogon zare a gefenta sannan ta ci gaba da rabo. Tana faman muzurai irin na koda da mai magana ne. Tsaraba dai rigis, daga na ci har na sha da na amfani, har rigunan bacci Alhajin ya siyo wa matan nasa. Sai da yaya ta gama ruwan ido sannan ta zaɓi tata rigar. Inna kam ta zaɓi wata ƙatuwar riga mai aljihu ta ce, "Wannan za ta yi mini daɗin tara kuɗin koko, ga ta suka yau babu nauyi." Hassana ta ɗauki wacce ta rage. Da ta ɗaga rigar sai ta ga ta yi mata kyau. Ko da ita aka fara bawa daman zaɓi, to da wuya idan ba wannan ɗin za ta zaɓa ba. Abu ɗaya ne yaya ta yi kason gaskiya da gaskiya a kansa, wai shi avocado. To kasancewar bata iya cin sa ba, ba kuma ta san ta yadda za ta sarrafa ba, sai kawai ta yi rabon Allah a kansa. Inna ce ta kasa haƙuri bayan ta kwashe da dariya ta ce, "Shi wannan ya na ga ba a yi kason uwar gida a cikinsa ba? Ko shi bai halatta a ware wani a sanya a gefe ba ne? Na ga dai duk mun san da wannan tsarin na kason uwar gida. Tun muna ja har mun sallama, gara dai shi ma a yi yadda aka saba a kansa." Fuska yaya ta ɗaure da ci gaba da kason da take yi. Ita kuma Hassana ta riƙa ƙunshi dariyar maganar da Inna ta yi. Domin kuwa gaskiya ta faɗa, sun gama sabawa da tsarin kaso irin na yayi Ɗaharar. Bayan an gama kason nan fa yara suka fara ciye-ciyen tsarabar baba. Ita dai Hassana sai ta karɓi na su Khadijatu ta ba su daidai misali. Sai ta adana sauran don ta yi musu tanadin abin ƙarawa su je makaranta da shi. Yayin da sauran yaran kowa ya gaban kansa da nasa kason. Alhaji Ɗayyabu yana zaune akan sabuwar tabarmar da Hassana ta shimfiɗa masa, sai kallon iyalansa yake. Suna ta hada-hada na tsaraba. Yayin da suka shagala da tsarabar, shi kuma sai ya shagala da kallon su. Gashi NEPA sun yi masa adalci ta hanyar barin wuta. Da haka tsaf ya samu damar kallon gayen da matansa suka sha. Duka ƙoƙarinsu na burge sa. Kuma kowacce ta yi kyau daidai irin nata. Shi dai kansa ya san baya kyautatawa barin gidan da yake na tsawon lokaci ba tare da ya waiwayo ba. A nan tsakar gidan Alhaji ya sallar isha'i akan sabuwar tabarmar Hassana. Bayan ya idar sai ya zarce da yin shafa'i da wuturi. Da dama daga cikin yaran gidan a nan tsakar gida suka ɓingire suka fara bacci, ciki har da Khadija da Sadiya. Hassana na ganin sun yi bacci ta ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ta sanya su suka yi fitsari. Sannan ta kai su ɗaki ta kwanta. Tana cikin ɗaura musu net ne ta jiyo muryar Alhaji yana kira. Bata fita ba sai da ta gama sanya net ɗin sannan ta ɗan ƙara murza humra ta fice tsakar gidan. Idanun yaya da Inna su suka fara mata maraba. Yi ta kamar bata gansu ba, ta isa gaban Alhaji cikin tafiyar jan hankali da ce, "Gani baban Khadija." Dariya sai Inna suka kwashe da ita. Inna ta ce, "Ikon Allah. Wai baban Khadija. A'a, saura kawai ki cire Khadijan ki koma kiransa baba. Ai dama daɗin aure kan sanya mata ta ce da miji baba. Mutum kowa da Alhaji yake kiransa, sai ke a dole sai kin yi koyi da 'yan wasan kwaikwayo." Kallon da Alhajin ya yi wa Larai ne ya sanya ta yi maza ta tsuke bakinta tare da yin ƙasa da kanta. Dama ita yaya tun bayan da ta yi dariya bata yadda ta tofa ko uffam ba. Sai Inna da sam har yanzu bata fuskanci halin yaya ba.
Sau da dama ita ke zugo Inna ta da sanya ta ta yi ta ɓaɓatu da mutanen gida. Ita kuma ta ja gefe ta yi kamar ta Allah. Alhaji ya juyar da kansa da kallon shiga hankalin da ya yi wa Larai zuwa ga Hassana da ke durƙushe gabansa. Tuni kamshinta ya cika wurin, sai ƙara buɗe hanci yake yi yana shaƙa. Sai da ya ɗan ɗaga murya ta yadda Larai za ta iya ji sannan ya ce, "Maman Khadija, na gaji sosai. Ki je ki haɗa min ruwan wanka a ɗakina, yanzu ina zuwa." Bayan tafiyar Hassana da wasu mintuna Alhaji ya tashi tsaye. Ai kuwa ina yin idanun siya ya koma kansa ya ce, "To Ɗahara da Larai, mu kwana lafiya. Zan shiga na yi wanka na kwanta na samu na huce gajiyar tafiya." Yaya ta kasa jurewa ta ce, "Alhaji, yanzu duk zafin nan da ake yi kana nufin ɗaki zaka shige ka kwanta? Gari sai fama ake yi da sanƙarau. Gara dai ita Hassanar ta zo da bargo ta yi maka shimfiɗa ka yi kwanciyarka a nan." Kallon ta ya sannan ya girgiza kai ya juya ya nufi ɗakinsa. Yana jinjina halin Ɗahara. Wai ya fito waje ya kwana don rashin lissafi. To kuma ta ina zai samu damar huce gajiyar a tsakar gida? Rai a ɓace yaya ta miƙe ta shige ɗaki fu. Ita dai Inna dariya ta kwashe da shi tare da cewa, "Kishiya kumallon yaya Ɗahara. Kishi kumallon yaya Ɗahara." Sannan ita ma ta tashi ta lallaɓa ta je ta kwanta. Don ta samu damar tashi da wuri ta ɗora kokon siyarwarta. Kwanan wahala da fama da ciwo Nabiha ta yi, da ƙarshe dai dole Umma ce ta baro ɗakinta ta zo suka kwana tare. Kafin wayewar gari ta yi amai ya fi 10, tun tana ɗan yi na abin da ta ɗan ci har ta koma yin na ruwa. Daga ƙarshe kuma sai kakari kawai. Har Abba sai da ya shigo ya ga yanayin jikinta, tare da tausaya wa halin da ɗiyar tasa take ciki. Duk da yayin da Abba ya ɗauki niyyar zaunar da Biha ta yi masa bayanin damuwarta, wacce ta kai ta da yanke ɗanyen shawara, dole ya haƙura ya bar zancen, saboda a lokacin kam ta lafiyar Nabihar suke yi. Amma ya sanya a ransa tana warkewa zai tsare ta, ta faɗa masa me ke damunta a ɗakin aurenta. Gari bai gama wayewa ba, Umma ta isa wurin Abba. Sun gaisa ya ƙara tambayar ya mai jiki. Umma ta ce, "Ni fa abin nata yanzu ya fara bani tsoro. Kaga bayan amai da ciwon kai yanzu kuma wai ciwon ciki take. To ko asibiti za mu je ne a bata taimakon gaggawa? Hakan ya kamata tunda kaga ba mu san me ke damunta ba. A irin kuma yadda na ga alamunta da alama tana da shigar ciki ne." Abba ya gyara gilashinsa da ke taimaka masa wurin ganin Alƙur'anin da yake karantawa kafin shigowar Umma ya ce, "Ikon Allah, ashe da yiwuwar akwai wani rabon kenan. To Allah ya yi zaɓi na alkhairi ya kuma sauke ta lafiya." Amin dai. ‘Yar taka ce da kafiya, ni kaf yarana babu wanda ya kai ta kafiya. Haba, kina mace ba namiji ba, me zaki ɗaura wa kanki wata irin aƙida haka? Amma kuma ni na san duk abin da kika ga Nabiha ta kafe a kansa, to babu shakka tana da gaskiya ne. Tun suna yara idan ta kafe, to na san ita ce da gaskiya kawai. Eh to, da yake kai ta biyo a kafiyar ai dole ka bata kariya. Amma ina daɗi ƴa mace da kafiya, shi namiji sai ya yi wanye lafiya. Ita kuwa mace fa, ita ma lafiya za ta wanye da ikon Allah za ta samu sauyi mafi alkhairi. Yi maza ki je ki shirya mu tafi asibiti. Cikin ƙoƙarin aiwatar da umarnin mijinta, Umma ta koma inda suka kwana ita da Biha. Nan ta tarar da ita sai juyi take yi tana murƙusin ciwon ciki. Taimaka mata ta yi zuwa bathroom ta sanya mata ruwan wanka mai ɗumi sosai domin ta ɗan ji daɗin jikinta. Sai bayan da ta ga ta fara wankan sannan ta fita ta bar bathroom ɗin. Ita ma ta je ta fara shirin tafiya asibitin. Da taimakon Umma ta samu ta shirya cikin wata doguwar riga 'yar Lebanon mai matuƙar sheƙi. Tsaf ta fito kamar ba ita bace ke jinyar ba. Fuskarta ta yi fayau sai idanu tubarakallah. Sun kama hanyar asibitin da suke da fayil a can, sai Abba ya tuna irin gwagwarmayar da suka sha da wancan likitan da ke duba Iyatu a lokacin da ta ɗauko maganar Nabiha jikar ta ce. Kawai sai ya fasa kai ta can ya juya akalar tafiya suka nufi asibitin Nagarta. Sakamakon irin yadda Abba yake jin labarin yadda suke kula da marasa lafiya. Sai gashi nan ya fi dacewa, sai ya ga nan ya fi dacewa su kai Biha. Umma da ta ga Abba ya ɗauki wata hanya da ba ta asibitin da suka saba zuwa ba, sai ta ce da Abba, "Ina za mu kai ta ne? Na ga mun bar hanyar mu ta asibitin mun nufi wani gurin daban." "Asibitin Nagarta zan kai ta. Saboda kin ga wancan asibitin da muke da fayil an fi sanin mu sosai. Gara mu je inda ba a wani san mu ba." Eh kuma fa hakan ma shawara ce mai kyau. Amma kuma ana faɗin tsadar asibitin sosai. An ce na ƙusoshi ne. Duk zance ne fa, tsadarsu bai yi tsananin da mutane ke zuzutawa ba.
Yawanci da sun ga kyawun asibiti sai su ƙaddara cewa zai yi tsada sosai. Don ya tsaru matuƙa, ga ƙwararrun likitoci da malaman jinya sun tanada. Ita dai Biha shiru ta yi ta lafe a jikin Umma. Sai numfashi take saukewa ɗaiɗai. Cikin hukuncin Allah tun da gari ya waye sai azabar ciwon ya ragu sosai. Ba kamar cikin dare da ta fara jiyo ƙanshin barzahu ba. Bayan sun isa asibitin sun samu tarba fiye ma da yadda suka yi tsammani. Abba ya biya duk abin da ake buƙata domin ganin likitan. Aka yi sa'a kuma Dr. Abdallah ya yi sammakon zuwa don duba wani patient ɗinsa da ya kwana a asibiti. Don haka shi ya duba Nabiha. Bayan sakamakon gwaje-gwajen da ya mata sun iso hannunsa da hoton cikin da ya mata ya tabbatar masa da tana da ciki ɗan sati 7. Su Umma tun da dama suna zargin hakan ba su yi wani mamaki ba. Ita kam Nabiha shiru ta yi gabanta ya yi wani irin faɗuwa ciki kuma. To ya aka yi ta manta da batun rashin ganin al'adar ta ne shaf. Ita ɗin ma gado aka bata sannan aka ɗaura mata drip tare da bata duk wasu kulawan da take buƙata. Dr. Abdallah ya buƙaci ganin Abba bayan sun keɓe ya ce, Alhaji, ya alaƙar ku take da mara lafiyan nan ne? Ni mahaifinta ne, ita kuma wacce muka zo tare mahaifiyarta ce. Ko zan iya ganin mijinta? Eh to, gaskiya da yake sun ɗan samu saɓani ne shine ta dawo gida. Ka faɗa mini ko ma me yake damunta, kar ka damu likita. Allah ya kyauta, amma batu na gaskiya cikin da take ɗauke da shi a jikinta yana cikin halin ƙila waƙala. Kamar yaya likita, ban gane ba. To bai zauna daidai a cikin mahaifarta ba nake nufi. Amma dai za mu gyara zaman da ikon Allah. Idan an dace madalla, idan kuma an rasa sai mu ɗauki haƙuri da dangana. To ai babu damuwa, zan sanar da shi uban ɗan kai duk abin da ya kamata likita, na baka wuƙa da nama. Can a gidan Momi kuma sai Irshad sun wayi gari cikin ɗari-ɗari da ita. Ita kuma Momi hakan sai ya riƙa sa ta ji wani irin rashin sukuni. Don haka sai ta bar shirin zuwa asibitin da ta yi niyyar yin sammako ta tafi. Cikin masu aiki ta sanya direba ya kai wata ta kai abin karin kumallo da aka shirya wa Aman da Julaibi. Ta san su da kwaɗayi, don haka ta sa aka yi mata su gullisuwa, albishir, tuwon madara har da iloka. A cikin masu aikinta dama akwai wacce take sawa ta yi mata kayan maƙulashe lokaci zuwa lokaci. Don haka ita ta sanya ta yi musu. Zama ta yi tare da su, ta rinƙa lallashin su tare da yi musu dabarun cewa ai za ta mayar da su wurin ummansu idan sun daina kuka da ƙin cin abinci. Yaro ba wayo, Irshad nan da nan ya amince har da miƙa Momi yatsa alamun su ƙulla alƙawari. Babu laifi sun ɗan ci abincin sosai, ba kamar jiya da suka ja tunga suka ƙi cin ko loma ɗaya ba. Bayan sun gama sai ta sa aka kawo musu kayan ƙwalamar da ta sanya aka yi musu. Nan fa suka fara murna da rige-rigen shan gullisuwa da alawan madara. Har cikin ran Momi ta rinƙa jin daɗin hakan. Sai ta ɗauko tab ɗin autanta da ya tafi school cike take da games. Ta ba su suka rinƙa yi. Idon Ilham ta yi aka mata game over sai ta miƙa wa Irshad. Shi ma ya ta yi har sai ya faɗi. Sannan ya miƙa wa Momi, ita kam da ta fara take faɗuwa. Sai Ilham sun dinga yi mata dariya da murnar sun fi Momi iyawa. Wannan game ɗin ya matuƙar ɗauke wa yaran hankalinsu. Har ma Momi ta ga suna murmushi da faɗawa kan jikinta kamar yadda suka saba a baya. Shiru Momi ta yi tana nazarin ko ta faɗa wa Daɗi ne, wata zuciyar ta ce mata, ki dai bar sa kawai ya dawo tunda ya wuce Saudiyya. Da an gama aikin hajji dole dai gida zai dawo. Idan ya dawo ya ga me ke wakana. Duk dai ya daɗe ba zai wuce nan da kwana 10 ba. Umma da ta ga an ba su gado dole ta kira Muhammad ta ce, ka ce wa Iya ta haɗa mana duk wasu abin da ya dace da kwanciyar asibiti. Sai ta ba wa Ikram. Kai kuma ka ɗauki key ɗin mota ta ka ka Ikram ɗin, yanzu muna asibitin Nagarta. Ba wancan da muka saba zuwa ba. To Umma, wai waye babu lafiya ne? Idan ka zo asibitin sai ka gani da idanunka. To Allah ya sawaƙe. Ga mu nan zuwa yanzu insha Allahu. Muhammad, na'am Mamsi. Ba na son gudun wuce kima, ka sani ko? Na sani Umma, za a lallaɓa a yi na hankali. Amma ba irin na Abba ba da irin na Yaya Aliyu. Irin na Yaya Aliyu ma idan kai ai na yi barka. Allah ya tsare ya kawo ku lafiya. Bayan Abba ya fita daga wurin likita sai ya kira wayar Ahmad. Lokacin bai daɗe da gama brush ba da taimakon Julaibi. Sun gaisa, duk kowa daga cikinsu na jin kunya. Shi Abba yana kunyar kul'in da Biha ta yi. Shi kuma Ahmad yana kunyar abin da ya yi wa Biha suka aikata. Abba ya masa bayanin da likita ya yi matsalar da cikin jikin Nabiha. Shiru Ahmad ya yi sannan ya ce, Abba, dan Allah a yi ƙoƙari kar cikin ya samu matsala. Abba ya ce hakan muke fata baki ɗaya, Allah dai ya shiga lamarin. Bayan sun gama wayan da Abba, Aman ya riƙa juya zancen a ransa. To shi idan har cikin nan ya salwanta baya raba ɗayan biyu, biya ce ta yi masa sanadin ɗan tayinsa. To masu saurare, za mu dakata a nan.